Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 31. Girgiza kaina ne tare da cewa a'a Hajiya, kada ki yi haka dan Allah, domin bana so daga zuwa na gidan nan wata matsala ta faru mara daɗi. Wallahi gaba ɗaya idan sun fahimce ni to za mu zauna lafiya da juna, domin bana son tashin hankali. Kawai ki bar maganar, kada ki faɗa masa, da kaina idan ya dawo zan masa bayani sai ya tuƙar hanci. Ta ce to shikenan tunda kin ce haka, amma dan Allah ki ƙara haƙuri kuma ki saki jikinki, gidanki ne, babu wanda zai nuna iko, domin ni ba zan yarda a haɗa baki da ni a cutar da ke ba. Cikin jin daɗin furucinta na ce insha Allahu Hajiya, na gode sosai da kulawa, kuma na yi miki alƙawarin cewa zan iyakar bakin ƙoƙarina a gidan nan. Allah ya kawar da saɓani a tsakaninmu. Ta amsa da amin summa amin, sannan ta ce ai tuntuni mijin naki ya kira wayar Shukura ya ce ta faɗa miki cewa ba zai samu damar dawowa yau ba saboda wani dalili, sai dai gobe idan Allah ya nufa. Duk da ban ji daɗin hakan a raina ba, amma ban nuna a fuskata ba, na ce to shikenan, Allah ya dawo da shi lafiya, ai da yau da goben duk ɗaya ne. Tare muka sauka ƙasa, nan muka same su a zaune sun yi baje-baje da kaya, da alama ta kwanci jaka ne. Shukura sai duba dogayen riguna take. Da saurin gaske na ɗauke kaina, kai tsaye wurin cin abincin na nufa. Ita kuma Hajiyan ta je ta zauna kan kujera tana kallon su. Abincin na zuba daidai cikina, na ci na ƙoshi. Ban sake bi ta kansu ba har na kammala. Na tashi a natse na isa gurin da Hajiya take zaune, na mata sallama. Kai tsaye sama na nufa, kawai na ji muryarta a bayana tana kiran sunana. Anti Shahida. Na tsaya ina kallon ta da mamaki sosai a tare da ni, kamar ba ita ce ta gama ɗura min ashar ɗazu ba. Ta miƙo min wata leda da faɗin wai gashi in ji momi, tsarabar ki ce. Na bi ledar da kallo ina nazari. Ta ce ki karɓa, ki karɓa don Allah, kuma ki yi haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Tsautsayi ne, ba zan sake ba. Na sa hannu na karɓa da cewa kada ki damu. Ni da ma ban ajiye abin a raina ba, ballantana ya dame ni. Na gode sosai, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Da farin ciki a fuskar ta amsa da amin anti. Da leda a hannuna na isa gurin da hamshakiyar ke zaune tana waya. Sai da ta kammala tukunna ta kalle ni, babu yabo babu fallasa na ce, Shukura ta kawo min tsaraba, duk da ban duba ba, ina godiya ƙwarai, Allah ya ƙara arziki. Ta amsa da murmushi a fuskarta kafin ta kai hannu ta ɗauki ɗaya wayar da ke gefenta wacce take ta kuwa. Ganin tana amsa waya ne yasa na sake yi wa Hajiya sallama a karo na biyu. Na hau sama da tunanin abubuwa da yawa a raina. Sai da ta gama wayar tukunna Hajiya ta kalle ta da faɗin yanzu hakan ai ya fi alheri da mutunci. Wannan yarinyar da a haife kin haife ta, domin duka bata fi Shukura a shekaru ba, amma tana da hankali da natsuwa irin na masu yawan shekaru. Dan Allah ki zauna lafiya a gidan nan har ki gama kwanakin da zaki ki tafi, tunda dai kin ki aure kin fi buƙatar zaman ki a haka. Shiru kawai ta mata bata ce komai ba, sai wani irin murmushi da ke fuskarta, shi ba na farin ciki ba, shi ba na baƙin ciki ba. Kwata-kwata ban yi tsammanin dawowarsa da wuri ba, shi yasa da na yi sallar asubahi na koma na kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Mafarki nake ko a gaske ne, yanda dai al'amarin yake ratsa min jiki da ƙoƙarin tayar min da hankali yasa na tsorata. Na zabura da sauri na buɗe idona, jin nauyi a kaina tare da jin ana tattaɓa wasu guraren na jikina. Uwa uba ƙamshin turarensa da ya cika min hanci. Wannan ya tabbatar min da cewa ba mafarki ba ne. Idona na buɗe da saurin gaske, fuskarsa dab da nawa, yana ƙoƙarin haɗa bakina da nashi. A tsorace na ture shi ya faɗi saman gadon, yana bina da wani irin gigitaccen kallo. Ni kuwa gaba ɗaya hankalina a tashe yake, kallonsa kawai nake yi sai ka ce majanuniya na gaske. Da siffar baban baba ya dawo gare ni. Ya tashi zaune yana murmushi har ila yau da muryar baban baba ya ce, me abin firgita? Ni ne fa mijinki majanuni. Na dawo da bege da kwaɗayi tare da ƙishirwarki, ki taimaka min a cikin wannan yanayin. Kukan takaici ne yake ƙoƙarin ƙwace min. Na ce wallahi ka ɗauka alhakina, ka bani tsoro, me yasa zaka shigo min da wannan siffar? Ka cire wannan yagaggiyar rigar ta jikinka da kuma wannan fuskar da ka sa domin baka yi kyau ba. Tsakani da Allah nake maganar, hawaye na kwaranya daga idona. Hankalinsa a kwance ya ce ke fa kika ce kin fi buƙata ta a haka. Ashe dan na zo miki da wannan siffar da kike so ba wani abu ba ne a gurinki? Tunda dama a haka kika aure ni ko? Rantse idona ne na ce to yanzu na ce bana buƙata, zahirinka nake so da ƙauna. Ya ƙara nutsuwa a cikin kogin ƙaunarta. Yarinyar ta riga ta gama kama shi dumu-dumu tunda ba ta jin nauyin faɗa masa abin da ke cikin zuciyarta. To na ji, buɗe fuskar ki ga wani abu. Jin haka yasa na buɗe fuskata ina kallon sa. Ya sa hannuna ya tattago fuskar da ke cike da gashi mai furfura da guzaza. Babu kyawun gani, ya cire ya ajiye asalin fuskarsa ta bayyana. Ajiyar zuciya ya sauke ya sauko daga gadon. Nan na dinga bin ilahirin jikinsa da kallo. Fatarsa a bushe duk ta yi duhu, ta yi wani irin kamar dai lokacin da ya shuɗe. Ya kama hannuna muka shiga ban ɗaki a tare, ina tsaye ina kallon sa.
Ya haɗa ruwan ɗumi, ya cire yagaggiyar rigar jikinsa, ya rataye kafin ya fara ƙoƙarin cire gajeren wandon jikinsa. Da sauri na kama ƙofar banɗakin zan fita, ya sha gabana da cewa babu inda zaki je sai kin tsaya kin kalli zahirin mijinki, domin a yau ina so ki san waye Abubakar Saddiƙu. Gabana na faɗuwa na ce, wani irin sani kuma bayan wanda na yi maka? Ina so ki fita daga cikin zargi ne, ki san cewa na sauya halittata ne saboda ke, domin takanas ta Kano na je Indiya na yi tsayin sati 4 domin shirya yadda al'amarin zai kasance. Na ce wallahi na amince da hujjojinka, domin babu wani sauran zargi a tare da ni tunda dai yanzu na ga zahiri, don haka ka rabu da ni kawai na fita sai ka yi wanka. Ya girgiza kansa yana limshe ido ya ce, so nake na wanke jikina da ruwa a gabanki domin ki sake gasgata waye ni. Dan har yanzu akwai sauran abin da baki sani ba. Ƙoƙarin magana nake kawai na ga ya zura sakata kuma tsawona ba zai kai ba, ballantana na buɗe. Ina kallo ya fara cire wandon jikinsa, na juya bayana gabana sai faɗuwa yake. Lalle mutumin nan ba shi da ta ido. Motsin ruwa na fara ji, hakan ya tabbatar min da cewa ya fara wanka. Na sauke ajiyar zuciya, ko kusa ban yi gangancin juya na kalle shi ba har sanda na daina jin motsin ruwa. Ba zato na ji ya kinkime ni kuma babu komai a jikinsa. Gaba ɗaya ya manne ni a ƙirjinsa, ruwan da ya kwanta kan gashin ƙirjinsa ya jiƙa ni. Tsigar jikina ta tashi, ture shi nake ina ƙoƙarin sauka, yana sake tallafe ni har sai da ya tsindima ni cikin kwamin wankan da ke cike da ruwan ɗumi. Sannan hankalinsa ya kwanta. Na rufe ido na tsabar tashin hankalin da na gani. Girmansa a zahiri ya tashi tsaye, jikina jagab da ruwa, ina yoyo. Na fara ƙoƙarin fitowa daga kwamin wankan sai ya yi saurin shigowa ciki, ya mayar da ni na faɗi cikin ruwa. Ya fallatsi har cikin idona, kuka mai ƙarfi na sa tare da rufe fuskata da tafukan hannayena cikin takaici na ce, wai meye haka? Dan Allah ka suturta jikinka. Bai ce min komai ba, ya zauna kusa da ni kawai. Ya sa ni a jikinsa yana ƙoƙarin cire min tufafin da suka jiƙe. Ban san lokacin da na buɗe idona ba da tsoro. Na kallon sa nan na hango tsantsar fitina cikin idonsa, dan gaba ɗaya sun sauya kala, duk girmansu sun ƙanƙance, kuma jikinsa sai wani irin kakkarwa yake kamar wanda zazzaɓi ya masa mugun kamu. Wata irin runguma ya yi min a cikin ruwa, ya turmushe ni bayan ya samu nasarar cire min tufafin jikina. Gaba ɗaya ya gigice ya fice daga hayyacinsa. Ya dinga bin ilahirin jikina da zafafan kisses har sai da ya samu nasarar janye hankalina, domin ya riga ya gama fahimtar abin da na fi buƙata. Shi yasa ya mayar da hankalinsa gurin. A cikin ruwan dai mai afkuwa ta afku. Hankalinmu bai kwanta ba sai da muka samu gamsuwa sannan muka dawo nutsuwarmu. Kunyarsa nake ji sosai, hakan yasa na kasa kallonsa a lokacin da yake wankan tsarki. Cike da farin ciki da annashuwa sai da ya fita daga ban ɗakin sannan na samu sararin yin nawa wankan. Na fito na same shi zaune a gefen gado har ya shirya yana waya da abokinsa. A gurguje na kimtsa jikina na samu guri na zauna, amma ban iya kallonsa ba saboda har yanzu na kasa manta abin da ya faru a tsakaninmu. Hannu na riƙe sai na kalle shi na kai na ‘yar dariya duk sai na tsargu. Na yi saurin sunkuyar da kaina. Ya ce ina fatan wannan haɗuwar tamu ta haifar da alheri a jikina. A jikina nake jin cewa na yi ajiya mai muhimmanci. Cikin nazari nake kallonsa domin ban fahimci maganar tasa ba. Ya zura hannunsa ƙasar rigata ya ce ina da burin samun zuri'a masu yawa da ke. Ajiyar zuciya na sauke ina kallonsa yana cikin wani irin yanayi. Zahirinsa ya nuna abin da yake danƙare a cikin zuciyarsa. Tabbas haihuwa rahama ce. Sosai na tausaya masa na ce Allah Ubangiji ya ba mu masu albarka. Ya amsa da amin. Ya kanne min ido da faɗin ya kika ji haɗuwar mu ta yau? Tsira masa ido na da nazarin maganarsa. Ya sa hannu kan bakina ya ce akwai daɗi a cikin ruwan ko? Dan na ga baki yi kuka ba sai ma taimako da kika bani. Kunya ta rufe ni, ashe abin da yake nufi kenan. Da farko ban fahimci maganarsa ba, shiru na masa. Na kasa magana sai dai tsabar mamakinsa da yake kashe ni. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana ta murza tafin hannuna da ke cikin nasa. Na kalle shi nan na ga yadda idonsa ya sauya. Da sauri na cire hannuna na matsa daga kusa da shi. Na fahimci idan na biye masa sai mu yini muna abu ɗaya. Ni har mamaki yake bani yanda yake da kuzari da muzakkaranci tamkar bai kwana biyu ba a duniya. Tashi mu sauka ƙasa mu samu abin da za mu ci, ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. Na kalle shi yana gyara doguwar jallabiyar da ke jikinsa. Sunkuyar da kaina nai, na ce a haka zaka sauka? Dubi jikinka fa. Ya ce ya za a yi to? Ya faɗa tare da yi min wani irin kallo yana lumshe idonsa. A nan na fahimci abin da yake nufi, wanda ni kuma nake ganin ba zan iya ba gaskiya. Na girgiza kaina tare da sake kallonsa a karo na biyu. Har yanzu girmansa yana nan a bayyane da yake rigar da ke jikinsa irin mai kwanciya a jiki ce. Na ce ka dai kira waya a kawo abincin, ina ganin hakan ya fi akan ka sauka a haka. Sai ya zauna kusa da ni ya fito da wayarsa ya kira Shukura tare da bata umarni. Ƙoƙarin tashi ne daga kusa da shi saboda ina jin kunyar ta shigo ta same mu a manne da juna.
Amma sai ya hana ni tashi, ya sake matsowa jikina. A haka ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Dama a buɗe ya bar ƙofar lokacin da ya shigo. Ni dai da ƙyar na iya amsa gaisuwarta don ban iya haɗa ido da ita ba saboda kunya, sai bayan ta fita daga ɗakin sannan na iya ɗago kaina. A tare muka ci abincin, cikin nutsuwa yake bani labarin zuwansa Kano da kuma saƙonnin gaisuwa da aka bashi zuwa gare ni. Amma kuma ko da wasa bai sanar da ni irin alherin da ya yi wa iyayena ba. Ya ce min dai ya je ya gaishe su kuma suna nan lafiya ƙalau. Sosai na yi farin cikin jin hakan daga gare shi, dama kullum tunanina yana kansu. Na kalle shi tare da cewa, ni yaushe zan je na gaishe su? Yana goge bakinsa da tishu ya ce, sai an kwana biyu tukunna. Na ce, ban gane sai an kwana biyu ba. Babu kunya ce, sai kin samu ciki sannan. Shiru kawai ne ina kallon sa da auna maganarsa. Shin meye manufar hakan to? Ganin ina kallon sa ya sa ya ce, ƙarshen watan nan dai insha Allahu zan tura da mota ga duk mai buƙatar ya zo ya ga ɗakin ki, hakan ya miki ko? Ajiyar zuciya na sauke. Ajiyar zuciya na sauke na ce, i yayi mun gode sosai da karamci. Murmushi kawai ya bai ce komai ba, ya ɗauki wayarsa yana dubawa. Sai na tashi na je na ɗauko tsarabar da Hajiya Fatima ta bani. Dama ban duba ba. Na zauna kusa da shi ina kwance ledar. Ya ajiye wayar hannunsa yana kallo na har na fito da doguwar riga mai kyau da tsada da kuma mayafi. Shi ma da ka gani mai tsada ne irin na manyan mata. Ya ce, wannan fa? Hajiya Fatima ce ta bani tsaraba jiya ta dawo. Na faɗa ina dudduba rigar. Gaskiya tana da kyau sosai. Ba tare da ya ce komai ba, ya ɗauki wayar sai ya ci gaba da dubawa. Na kalle shi babu yabo babu fallasa na ce, ka taya ni godiya a gurinta. Nan ma uffam bai ce ba. Hankalinsa ma yana kan wayarsa. Na ɗan ɓata rai da faɗin, ko dai kana hira ne da budurwarka? Kallo na yi, sai na sake shan kunu. Na ce, to idan ba haka ba, me zai sanya muna tare kawai ka ɗauki waya kana kallo? Bayan na nuna maka abin alheri har ina roƙon ka taya ni godiya a gurinta amma ka share ni. Ya ce, to ya kike so a yi? Ko kiranta zan yi a waya ne? Yanda ya faɗi maganar a harzuƙe ya sa na fahimci cewa ba shi da buƙatar maganar. Na ce, ai tana cikin gidan nan ma. Da mamaki a tare da shi ce, tana cikin gidan nan? Tun yaushe kenan? Na ce, tun shekaran jiya da ta dawo nan ta sauka. Fuskarsa ta sauya da ɓacin rai. Na ce, wai don Allah me yasa ka tsane ta ne? ‘Yar uwarka ce fa, sannan kuma uwar ‘yarka tilo. Hannu ya ɗaga min da faɗin, yanzu za mu ɓata idan kika sake yi min irin wannan maganar. Na dinga kallonsa da mamaki sosai a tare da ni na ce, ka yi haƙuri don Allah idan na yi kuskure, amma ni a ganina kamar abin da kake bai dace ba. Kai babba ne, dole kai za ka yi haƙuri a matsayinka na mai hankali. Bai kamata kuna irin wannan zaman ba. Ya ce, idan na fahimta kina so ki ce min na dawo da ita ɗakin ta kome. Gabana ya faɗi da sauri na ce, a'a, ni ba nufi na kenan ba, so nake na daidaita tsakaninku. Wani irin kallo ya yi min cikin takaici ya ce, duk lokacin da kika sake yi min wannan maganar Fatima a gidan nan to za ki sha mamaki. Yana gama maganarsa ya je ya kwanta kan gado tare da rufe jikinsa da bargo. Tsayin zaman da na yi da shi ban taɓa ganin ɓacin ransa ba sai yau. Ganin haka ya sa na sauka ƙasa domin na ɗebe kewa da mutan gidan. Duk suna zaune falo suna fira, sai dai kuma uwar kwalliyar da Fatima ta yi ta bani tsoro, sai ka ce wacce za ta fita gasar sarauniyar kyau. Wani uban sun material ne mai mugun tsada da aka yi mata doguwar riga fitted gown. Ɗinkin ya fitar mata da siffar jikinta ta ko'ina. Dama tubarkalla cikakkiyar mace ce ta ko'ina. Ta yi wani irin ɗaurin ɗankwali bayan uban gwal ɗin da ta yi ado da shi. Ga kwalliyar fuska har da su gashin ido. Gaskiya ta yi kyau sosai tamkar amarya. Falon gaba ɗaya ƙamshin turarenta yake. Jiki babu ƙwari na isa kafin na zauna kan kujera. Sai da na fara gaishe da Hajiya. Ta amsa fuska a sake take faɗin, mai gidan bai tashi ba ne? Na ce, i, ai bai jima da kwanciya ba. Ta ce, ayyo ko da na ji. Na kalle ta da ƙoƙarin danne damuwata na ce, Hajjaju mun tashi lafiya? Ashe fasa mata kai ne da na kira ta da wannan suna. Ta wani amsa kamar ba ta so tana taunar cingam. Na ɗauke kaina, gabana na faɗuwa kaɗan kaɗan. Gaba ɗaya hankalina ya tashi domin bana buƙatar mijina ya sauko ya ganta da wannan uwar kwalliyar wanda nake da tabbacin cewa saboda shi ta yi. Shiru ne ya biyo bayan zamana a gurin kafin su ci gaba da hirarrakinsu wanda ba sosai nake ji ba saboda lalurata. Sai gaba ɗaya duk na tsargu don gani nake kamar za su iya gulmata. Duk da Hajiya tana zaune a gurin, hakan bai sanya na saki jikina ba. Marka mai aiki ta fito daga kicin, gani na a zaune a gurin yasa ta tsuguna har ƙasa tana gaishe ni. Na kalli girma da shekarun matar, a shekaru ta kusa kaiwa Baba Asabe. Na ce, Marka, idan za mu gaisa ki daina tsugunna min dan Allah. Murmushi kawai ce ta kalli Hajiya da faɗin, yau me za a girka? Hajiya ta kalle ni kafin ta bata amsa da cewa, ga matar gidan nan ita zaki tambaya. Hajiya ta yi haka ne duk a ƙoƙarinta na bani haƙƙina. Na kuma ji daɗin hakan. Na ce, Marka, a yi abinci mai daɗi amma zan shigo kicin ɗin da kaina zan yi na mai gidan. Ta ce, to Hajiya. Tashi ta ta bar gurin da sauri. Minti 5 a tsakani na tashi na bayanta.
Na san kallo suka bi ni da shi saboda yadda na dinga karkaɗa gargada wurin tafiya. Irin abincinmu na gargajiya na shirya masa, tuwon dawa da miyar kuka wacce ta ji daddawa da wake. Gefe guda kuma na soya miyar dage-dage da zallar tsokan namansa. Na sa Marka ta soya man shanu da albasa mai yawa. Zobo na haɗa masa irin haɗin gargajiya da yake na fito daga hannun tsohuwa wacce ta ƙwanance gurin iya sarrafa girki kala-kala. Abin bai bani wahala ba. Nan da nan na kammala komai. Ganin da sauran lokaci ya sa na yi masa farfesun dankalin Turawa da hanta tare da kayan lambu.